Abin da za ka yi shine, nan gurin kun ga nan daga nan gefe ga kyamara nan gurin, kun ganta? Wannan ita ce kyamara. To abin da za ka yi, bari in gwada. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna maku yadda za ku ɗauki mutum hoto ba tare da ya sani ba, ko ku yi masa bidiyo ba tare da ya sani ba. Saboda haka ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin in kai ga nuna muku yadda ake yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ku daure ku danna mana alamar subscribe, sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana like, da Allah kai mana share, ka tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Abinda kamar yadda na gaya muku cewa abin da zan nuna muku a yau shine zan nuna muku wata hanya wanda za ku bi ku ɗauki hoto ba tare da mutum ya sani ba, ko ku yi bidiyo ba tare da mutum ya sani ba. Saboda akwai wasu wuraren wanda za ku so ku shiga, wanda cewa za ku kuna buƙatar hoto amma ba dama ku ɗauka saboda tsaro. Amma kuma kada ku manta fa, don Allah, wannan bidiyo zan nuna shi ne domin ilimi, ba don ku yi amfani da wannan hanyar ku cuci wasu ba. Zan nuna muku yadda za ku bi ku wannan abu ne, saboda idan har kuka bi wannan hanyar kuka cuci wani, ba ruwana a cikin wannan al'amari. Muna nuna abu ne kawai saboda ilimi. Saboda haka ku biyo mu daki-daki, ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai ba da dama ku fahimci yadda abin da nake nufi. Sannan zan ajiye muku wannan application ɗin da ake amfani da shi a cikin description domin cewa ku same shi, saboda ba a samun shi a Play Store. Kun san duk irin ire-iren waɗannan abubuwan wanda za ka iya yin wasu abubuwan da suka saɓa ma ƙa'ida, ba a samun su a cikin Play Store. To abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin browser ɗinka, misali kamar haka, daga nan wurin searching, misali wurin searching zan ajiye muku description ɗin kadan wannan. To wannan shine application ɗin. Kun gan shi, ba shi da nauyi. Idan ka danna link ɗin a description zai kawo ka nan kai tsaye. Ba shi da nauyi. Abin da za ka yi na gaba kawai sai ka zo sai ka danna a kan nan inda aka rubuta download ɗin nan. Kun gan shi nan gurin, sai ka danna download. Idan ka danna download sai ka ɗan jira shi. Duka duka ba nauyi gare shi ba. To kun gani? Gashi nan yanzu ya nuna, sai ka ce yes, sai ka danna download. Nan gurin ma sai ka sake danna download. Ya danganta ga irin wayar da kake amfani da. To ka ga nan gashi har ya gama downloading. Abin da za ka yi na gaba sai ka danna open. Idan ka danna open zai kawo ka wannan ɓarin. Abin da za ka yi na gaba sai ka zo sai ka danna install, misali kamar haka. Za ka danna installing a kan shi kamar haka. To yanzu gashi nan yana installing. Ba nauyi gare shi ba application ɗin. Ku dai bi bidiyon har ƙarshe. To kun ga yanzu ya gama installing. Abin da za ka yi na gaba sai ka zo sai ka danna open. Idan ka danna open zai kawo ka nan gurin. Abin da za ka kun ga ya ce yana buƙatar zai amfani da kyamaran ka, zai amfani da microphone, sannan da storage. To kaga idan ka yadda kenan sai ka yadda da wannan abu, in baka yadda ba kuma za ku kulle waɗannan abubuwan. To kaga yana buƙatan, kaga dai kyamara zai da kyamara zai amfani ya ɗauke ka hoto. Kaga dole ka bar shi a kunne. Microphone kuma da shi ne zai amfani ya ɗauki maganar da ake yi a wurin nan. Kaga shi ma yana buƙata a kunne. Haka nan kuma storage, ainihin inda za a aje hoton, yana buƙata shi ma. Idan ka kulle shi ko ya ɗauki hoton, ina zai ajiye shi? To kaga dole ne ka bar su a kunne. To abin da za ka yi na gaba sai ka zo sai ka danna a kai haka, ka danna next. Nan gurin zai zo ya tambaye ka wannan permission da sauransu, nan sai ka danna yes. Abin da za ka yi na gaba, duk nan gurin ana buƙata ka karanta ka fahimci dokoki ne da tsare-tsare na wannan application ɗin. Ka gan su gaba ɗaya? To ni na riga na san su, kai ma yana da kyau ka duba ka gani in akwai wani bayani abin da baka gamsu ba, saboda za su iya cewa ƙila zai application zai iya ɗaukan sirrinka yana tura ko wasu abubuwa da idan kai baka yanta ba za ka yi haƙuri da shi. To abin da za ka yi na gaba sai ka zo sai ka danna akan accept. Nan gurin ma duk ƙarin bayani ne a kai. Shi ma nan gurin sai ka danna OK. Nan gurin ma duk bayani ne dai ga su nan wanda na muku wannan, in ka amince da tsare-tsaren su sai ka danna OK. Nan ma haka, duk tsarukan ne nasu, sai ka danna OK. To da zarar ka danna OK ka ga yanda zai kawo maka fuskan application ɗin. Wannan shine fuskan application ɗin. To abin da za ka yi shine, nan gurin kun ga nan daga nan gefe ga kyamara nan gurin. Kun ganta? Wannan ita ce kyamara. To abin da za ka yi, bari in gwada muku gani. Yanzu misali Idan ka danna, in ka danna kyamara haka, zai kawo ka wannan gefen. Bayan ka danna ya kawo ka wannan gefen haka, nan ma sai ka, in kana da buƙatar karanta, to shi ma daga cikin tsare-tsarensa ne, sai ka zo sai ka danna OK a kan shi. Idan ka danna OK, to ka ga yadda zai kawo maka fuskan screen ɗin. A haka dai kaga blank ne, ya ɗauke komai, ya ɗauke, babu wanda zai iya sanin cewa kyamara ta buɗe. Sannan sai kawai ka danna akan screen ɗin wayar, ma'ana screen ɗin wayar ka zaka danna kai tsaye. Idan ka danna kan screen ɗin wayar ka, shikenan. Misali, duk inda ka danna zai ɗauki hoto. Abin da za ka yi, misali kamar haka, sai ka zo ka danna haka. Ka gani? Duk inda ka danna, misali, ka gani, da ka danna zai ɗauki hoto. Ka gani? To yanzu ka ga na ɗauki hoto, sai ka zo ka fita. Misali kamar haka, za ka fita daga application ɗin. To bari mu shiga gallery mu duba mu ga hoton da muka ɗauka. Misali kamar haka, abin da za ka yi na gaba, bari mu shiga gallery. Ka ga yanzu ga gallery nan zai buɗe. To kun gani, yanzu kun ga ga hoton da na ɗauka har guda huɗu. Kun gan su? Wannan yanzu daga inda nake screen recording, daga inda nake ɗaukan bidiyon ne ya nuna min wannan. Kaga yanzu duk yanzu ɗauke su. Kun gani? To kun ga za ku fita ta wannan hanyar, za ka bi ka ɗauki hoto, misali ko da wajen taro ko wajen biki ko wajen wasu ayyuka na daban wanda cewa kana da buƙatar security, ko da wata rigima ce tsakaninka da jami'an tsaro, kaga za ka iya ɗauka ko ka yi recording, ka fahimci, ka gaya musu cewa gashi gashi, wanda zai zama maka shaida. Wannan bidiyon yana da matuƙar amfani. To abin da zan nuna muku kuma na gaba, kun gani na ce za ku iya ɗaukan bidiyo. Shi ma bari mu shiga cikin application ɗin. Idan ya shigo, in ka sake shiga cikin shi kamar haka, to misali ka gani, idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, abin da za ka yi na gaba shine, kaga sai kai ka zo sai ka danna akan bidiyo. Ka gani? Yanzu misali za ka zo ka danna kan bidiyo haka. Idan ka danna kan mu je mu shiga mu ga videos ɗin da yake ciki. Ka gani? Misali, kaga bari mu sake shiga cikin gallery ɗinmu don ku tabbatar da abin da nake gaya muku haka yake, ku fahimci me nake so in nuna muku. Misali, idan ka zo ka shigo, to ka gani? Yanzu ka ga bidiyon nan gurin, gashi nan shi ma ya zo. Kun gan shi? Wannan shine bidiyon.
Kawo ka.
Ku saurara ku ji. Kun gani?
Shi ma sai ka yadda da tsarin da suka gaya maka, sannan sai ka danna OK a kai. Idan ka danna haka, yanda wancan ya dawo blank, haka zai zo blank. To me ya kamata ka yi? Abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna. Da ka danna akan screen ɗin, zai fara recording.
To yanzu ka gani, kun gani dai, kun ga yanzu za ku tabbatar da abin da nake nufi kenan. Sannan za ku iya ɗaukan screen camera na gaba. Misali, za ku yi amfani da kyamara na gaba. To ta yaya za ku canja shi ya koma kyamara na gaba? To kun ga kaman haka, za ka zo ku danna ɗan yatsan ku guda biyu za ka sa a lokaci ɗaya ka danna kan screen. Idan ka danna, sai ka ja shi ƙasa. Misali, kun gani? Idan ka ja shi ƙasa, gashi nan yadda za ka yi sete-seten abubuwanka a nan gurin. Ka gani, daga nan ƙasa ga sai aka ce use front camera. To use front camera ne kuma ba buƙata na ɗauki hoton. Idan na use front camera, zan ɗauki hoton kaina ne. To ba shi ne zan yi muku na nuna muku. Na nuna muku yadda za ku saita shi ne, yadda abun zai muku wannan. Duk wani seti za ku yi, ga setting nan da in kuna so ku caccanza tsarin abubuwan, ga su nan dai. Abin da za ku yi kawai, za ku danna 'yan yatsan ku guda biyu, ku ɗora su akan screen, sai ku ja ƙasa. Kuna danna kuka ja ƙasa yatsa biyu, zai ba da abun zai fita. Saboda haka wannan hanyar ita za ka bi ka ɗauki hoton da kake so ba tare da an san kana ɗauka ba da wayar Android. Idan wannan bidiyon ya burge ka, to da Allah ka danna mana like. Sannan kada ku manta fa, wannan bidiyon mun yi shi ne domin ilimi, ba don kai amfani da shi ka cutar da wani ba. Saboda haka idan kai amfani da shi ta hanyar da ya dace, zai amfane ka. Haka idan kuma baka in kai amfani da shi ta hanyar zaka cutar da wani, to gaskiya ba ni da alhakin wannan. Ku fahimci haka. Ku daure ku mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Haka zalika, idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all.
Wanda shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai.